Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 102. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa daga wannan rana shine a ba ku labarai masu sahihanci ta yadda mutanen da suka biyo ku ƙauyukanku da rugoginku da garuruwanku da gidajenku da ofisoshinku da majalisunku da makarantunku suka yi muku 'yan murya, suka roƙe ku alfarma, suka yi muku takutuha ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amanan mulkinku da dukiyoyinku, ba za su ci amana ba. Za ku ji yadda suke ci gaba da cin amanarku, suke yaudararku, suke muku ƙarya, suke muku sama da faɗi, suke tsoratar da ku, suke ɗaure muku ‘yan uwa maza da mata, suke firgita suna kai su kotu. Domin me? Saboda an ce sun yi cuta, suna cikin cuta, sun yi yaudara, suna cikin yaudara, sun yi rashin gaskiya, suna cikin rashin gaskiya. A ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba su da damar kai wani koke. Daga yau shi ne salon wannan shirin. An wuce haskakawa, za a gaya muku gaba da gaba, suna da suna, kamfani da kamfani, baki da baki, wane ya cuce ku, wance ta cuce ku, su wane da su wance sun cuce ku. Ta yadda nan gaba katin zaɓen ku ya yi muku amfani, ku kori dukkan wani azzalimi da ya sa ku cikin halin ƙuncin talauci, yunwa da fatara da rashin kwanciyar hankali. Wannan shiri na 102 takensa shine kurar dawa ta fito daga daji ba takunkumi. Masu gaskiya ku yi walwala, maciya amana ku yi ta kanku. Amma kafin nan ga saƙonni. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Ina so in miƙa godiya ta musamman ga dukkan maza, mata, yara, manya, dattijai na binni da na ƙauye da na asibiti da waɗanda ke gonaki, waɗanda suka nuna damuwarsu da alhininsu da tashin hankalin da suka shiga. Wasu suka yi addu'a cikin dare, wasu suka yi ƙiyamar laili, wasu suka yi karatun Alkur'ani, wasu suka yi fatan alheri, wasu suka yi taku har zuwa Abuja. Domin me? Domin su taya ni murnar abin da aka yi mani. Dan ni in ka ce man ka zo man jaje, sai in ce a'a, ka zo mani murna, bari in gyara maka. Jajen zalunta ta da aka yi, aka ci mutunci na, aka wulaƙanta ni, aka ƙaskantar da ni, aka sa rayuwata cikin tashin hankali a ƙarƙashin jagorancin sifetan 'yan sandan Najeriya gaba ɗaya, IGP Adamu, da wasu maƙarrabansa guda takwas. Domin me? Domin na ce ana sata a jihar Katsina.
Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Aminu Bello Masari sun ƙware wajen sata kuɗi da sunan babban sufeto na 'yan sanda na Najeriya, IGP Adamu, da kuma hukumar 'yan sandan da yake jagoranci, sata da sunan babban darakta na hukumar DSS da sunan ma'aikatarsa da cibiyarsa, sata da sunan hafsan hafsoshin Najeriya da kuma cibiyar sojojin da yake jagoranta da sunayensu, sata da sunan babban hafsan hafsoshi na jiragen sama, amfani da sunan ma'aikatarsa da kuma ma'aikatansa, sata da sunan civil defense, hukuma ta civil defense da hukuma ta road safety da hukuma ta gidajen tsare mutane na prison. Na ce manya-manyan ma'aikatan gwamnati sun ƙware wajen amfani da kamfanoni, kamfanonin nan nasu suna ba kansu kwangila bayan doka ta hana. Sannan matsakaitan ma'aikata da manya-manya suna sata kuɗin gwamnati da sanin gwamnati. Na ce kuma gwamnatin nan ba ta da gaskiya, ta sa fuskar Annabi Musa amma rataye take da zuciyar Fir'auna. Bayan na yi wannan ikirari, farko sai aka ce a ɓata mai suna, a baza cewa ba ɗan Najeriya ba ne ba. Da aka ga wannan ba ta ci saboda ina da asali tabbatacce, sai aka ce to mu ɗauki marubuta su yi ta mai sharri da ya zambo da yarfel da ƙasafi. Shi ma aka ga wannan baya ci. Sai aka ce to a koma social media a ɓata shi kaca-kaca. Sai aka ga wannan ma ba za a samu nasara ba. Sai aka ce to a je a yi sulhu da shi. Na ba da dama na gaya muku yadda zaman sulhu ya ƙare. Sai aka ce to a firgita shi a kai shi kotun magistrate ta Katsina. Sai aka kai ni kotun magistrate. Duk wannan bai isa ba, sai aka kai ni high court. Duk wannan bai isa ba, sai aka kai ni shari'a court. Duk wannan bai isa ba, sai aka kai ni karamar Malumfashi high court. Sai aka dai wannan abu ya ci tura, ba nasara a ciki. Sai aka ce to bari a tafi Abuja a wakatkat. Aka tafi Abuja ranar 20 ga wata da gwamna da sakataren gwamnati Mustapha da Attorney General El Marzuk suka yi tattaki har zuwa Abuja, inda suka samu shugaban 'yan sandan Najeriya a gida. Suka kai mai koken cewa Mahadi ya hana su zaman lafiya, Mahadi ya gurza takardu na ƙarya na bogi, Mahadi na tunzura mutane, Mahadi ne masu ƙazafi ne masu sharri. Suna buƙata a ɗauki matakai na gaugawa a kaina. Ranar Juma'a kenan. Ran Asabar sai aka tura wasu 'yan sanda guda biyu su zo Kaduna su kama ni. Allahu alam, sun dawo dai sun ce ba na Kaduna, kuma ƙarya suke yi. Ina Kaduna Juma'a, Asabar, Lahadi. Ban baro Kaduna ba sai ranar Litinin 23 ga watan Nuwamba. Dalilin zuwa na Abuja, wan shekare 24 zan je in gabatar da wata kasida wadda ake gabatarwa kowace shekara a wata babbar camba ta JK Gadzama, anda ake tara manya-manyan lauyoyi da mutane a tattauna. Shekara guda sau ɗaya ake yi. Wannan rana ina zuwa wurin taro, sai 'yan sanda suka fito suka yi daba-daba da wurin, cewa an ce a zo a kama ni, ana nema na, IG ina nema na. Wani dalili? Suka ce in na zo ofis za a gaya mani. Ga mutane sun cika wuri. Shugaban wannan can ba, Senior Advocate Gadzama, ya sauko ya ce musu ƙarya ne, bai yiwa a ci taro irin wannan wanda shugaban Babbar kotun Najeriya, Chief Justice na Najeriya zai shugabanta, a ce saura awa 1 a fara abun nan, wai sai a ce ba za a yi ba, ƙarya ne. Da kan shi ya zo ya kama hannuna muka shiga. Aka fara taron nan ƙarfe 3. Bayan an gama taro, sai ga takarda an kawo magazama, ana inkiya da shi ya kai Mahadi hukumar 'yan sanda wan shekare ranar Laraba da ƙarfe 9. Idan ya je, ya je ofis ɗin mataimakin kwamishinan 'yan sanda 'yan Lema. Idan na je, zan yi interview da 2IC ɗin shi. Wan shekare ƙarfe 9 muka kwashi kafa muka tahi hukumar 'yan sanda headquarter. Muka je ofis ɗin aka ce mu je. Shi wanda aka ce mu je wurinsa, 'yan Lema, baya kan kujera. Sai 2IC ɗin shi ya haɗa da wata mata sunanta Abigail da wani saurayi Chinedu, dukkansu DSP ne, matsayin DSP ne. Muka je suka ce mani ga takardar koke ta complain daga gwamnan jihar Katsina da sakataren gwamnatin jihar Katsina da kuma mai babban kwamishinan shawara a shari'a na Katsina. An kawo a kaina. Na gurza takardu na bogi na gwamnati, ina amfani da su, ina firgita mutane, ina firgita gwamnati. Na hana gwamnati kwanciyar hankali. Sannan ga bidiyo bidiyo ina guda 101 a matsayin shaida da suka kawo. Me zan ce a kai? Na ce bidiyo 101 duk na san da su, ni na ruwaito su. Takardun da ke tare da su na san da su, ni na ɗora su. Takardun kuma da aka kawo na bogi tare da takardar koke, yau na fara ganin su, ban san su ba, ban da alaƙa da su, ban san me alaƙa da su ba. Haka na rubuta na sa hannu. Akwai abin za a ƙara faɗa? Na sai babu. Sai aka ce to a jira sai oga ya zo. Muna nan har 9 na dare, ba wanda ya ce mana uffa. Da 9 ta yi, sai aka zo aka ce mani ga doka, ga oda an bada, an ce a je a rufe ni a police station na Asokoro. Na ce musu bismillah. Muka te police station na Asokoro. Muna zuwa na ga masallaci, na ce musu to kafin mu je ku rufe ni ku bar ni in yi sallah. Aka ce la ba'as, ka je ka yi sallah. Na je na yi sallar la'asar, magariba, sai na bukaci ina so in je in jaddada alwala. Na ɗauki buta, sai wani ɗan sanda ya nuna mai ce ga toilet can. Na leƙa sai na gan shi kaca-kaca. Na dawo kusa da masallaci, sai na ga gabana akwai motoci sun kai 30 tsofaffi na mutane a je. Sai na ɗauki buta, sai na je na zaga. Aje buta da zan yi, sai kawai na ga maciji ya tunkaro ni ya sare ni a kafa. Na kalmar shahada, na fito da gudu, na zauna ƙasa. Ɗan sandan da ya kawo ni wurin nan, DSP Chinedu, ya yaga wani tsumma ya ɗaura ƙafafuwana. A gefen shi na ga wani mutum wanda daga baya zan ba ku labarin yadda na haɗa abin. Yana tsaye da dogon riga. Wannan ɗan sanda ya ɗauke ni ya kai ni asibitin Garki. Muka je suka ce ba su da alluran cizon maciji. Aka kai ni asibiti na National Hospital. A can wurin ne muka je aka yi sa'a aka samu allurar cizon maciji aka yi mani. Ai ina kwance kan gado sai ga 'yan Lema, mataimakin kwamishina wanda ya ƙi gani na, da shi da mutane guda takwas. Su abin da suke buƙata a ɗauki hoton Mahadi, suka yi ta ɗaukar hoto. Wannan hotunan da ana turawa su suka ɗauke su suka aika. Daga baya zan gaya muku cewa Tsakanin shi 'yan Lema da wani ASP Masari da wasu mutane guda uku, sau nawa suka kira Mustapha, suka kira gwamna, suka kira El Marzuk, ana ba su labarin halin da nake ciki. Har wanda gaske suke cewa, ranka da ina tabbatar maka da wuya Mahadi ya kai labari. Wannan ake ba wannan albishir yake cewa alhamdulillahi Allah ya raba mu da ƙaya. Aka kwantar da ni a ɗaki na emergency. Abin mamaki, wannan ɗaki da aka kai ni, na ce musu idan akwai ɗaki sun gulban buƙatar kuɗin kowa zan biya. Suka ce a'a, ba ni zan gaya musu me za a yi ba. Daga cikin 'yan sanda kenan. Sai kawai aka kai ni a wani ɗaki na mutum takwas, mata bakwai, mata shida, sai ni da wani namiji. Matan nan biyu an yanke masu nan na saboda kansa. Ɗaya tana da shanyewar jiki, ɗaya bata ma san me take ciki ba. Namijin kusa da ni ya sha guba yana so ya kashe kanshi, sai ni a can gefe. Haka daddafe muka kai safi. Safiya ta zo, likitoci suka zo, na ce musu to bisa ga alama dai ba a da niyyar yi man komi, ina son a bani sallama in te wani asibiti in nemi magani. Suka ban sallama. Suna ban sallama sai 'yan sandan nan guda uku sai suka kira ofis. Suka ce Mahadi ya ce a sallame shi ya je neman magani, ya za a yi? Sai aka ce ku kai shi asibitin 'yan sanda a nan cikin garin Abuja. Aka kai ni asibitin 'yan sanda cikin garin Abuja. Ina cikin mota kawai sai aka je aka ce mu asibiti, muna da wani da ake zargi, muna so mu aje shi, ba mara lafiya ba ne ba. Haka aka ajiye ni asibitin 'yan sanda kwana 2 ko Panadol babu. Ran kwana na uku sai likitan 'yan sanda ya zo ya ce mini to shi ni ba bako ba, ni ba mara lafiya ba, gaskiya in tashi in bar asibitin nan tunda ba abin da suke yi mani. Na ce dalili? Ya ce saboda bai iya ma rubuta wani report game da ni. Na ce mai to la ba'as. Sai ga 'yan sanda biyar sun zo. Lalle an ce a maida ni cell a rufe ni. A cikin wannan halin na ce a haka? Suka ce a haka. Na ce ban zuwa ko ina. Suka ce ba na zuwa ko ina. Sai aka kawo wani wai shi ƙwararre, wani AO. Shi ne ya iya magana, shi ne ya iya barazana. Ka tashi mu tafi, za mu je hedikwata tare da kai. Na ce ban zuwa ko ina. Sai suka fita. Sai da aka bari wa'anda ke tare da ni sun fita waje, sai kawai aka zo aka tilasta ni, aka kwashe ni, aka sa ni cikin mota. Ba mu zame ko ina ba sai Force CID headquarters cell inda aka rufe Obasanjo. Ɗakin Obasanjo ma aka ajiye ni. Nan na ga rubuce-rubucensa. Haka na je da wannan ciwo, haka na samu kaina a cikin wannan wuri. Kullum sai an ɗauke ni an kai ni headquarter 'yan sanda. Akan kujera ta marasa lafiya. Haka zan yi ni, ba mai gani na, ba mai mani magana. Haka zan dawo bayan magariba a dawo da ni a shiga da ni cell. Wata rana aka ce IG yana son gani na. Aka je da ni har ofis ɗin shi hawa na bakwai akan kujera. Kafin in je, sai mataimakin kwamishinan 'yan sanda 'yan Lema ya riga ni wurinsa. Sai IG ya tashi daga ofis ɗin shi, sai ya koma wani ofis ɗin shi na ƙarshe ana ce mai penthouse. Sai 'yan Lema ya zo ya ce mana IG ya ce idan kana son ganin shi, ka tashi daga kan kujera ka taka da ƙafafuwanka ka je penthouse don babu lift a can. In kun ba ka so a maida ka wajen rufe wani ce ka je ka gaya mashi a maida ni. Ba na hawa, ban iya kai kaina can. Haka aka ɗauke ni aka maida ni cell aka rufe ni. Wani shekara aka ƙara cewa IG ya ce yana son gani na. Muka je tun ƙarfe 1 na rana har ƙarfe 6 na yamma. Ya zo ya shiga mota ya yi tafiyarsa. Haka aka maido ni cell. Ran da ma aka kai ni cell, abin da aka ce masu tsaro na su lura cewa an kawo kidnapper ne. Shi abin da aka ce mai kenan, ni kidnapper ne.
Saboda ka yi hankali da ni. Cikin dare bayan ya samu wannan tunani game da ni, sai aka kawo oda cewa an kawo ni a tsare ni saboda gwamnatin jihar Katsina ta kawo ƙara, kuma akwai wasu masu rawuna guda biyu su ma sun waya sun ce don Allah a raba su da ƙayan na Mahadi. Haka aka yi ta tafiya. Wannan zama da na yi a sel kwana 11, billahi na gode, wallahi billahi na gode, kuma za ku ji dalilan godiya ta yanzu. Ina ƙara tabbatar da godiya ga dukkan mutanen da suka taimaka, suka agaza, suka jajanta, suka yi addu'a, suka yi sallah, sai karatun Alkur'ani ko ina suke. Allah ya maku sakayya da aljanna firdausi. Wa'anda kuma suke ganin giwa ta waɗi za a yanki nama, to kun ji kunya. Mahadi ya dawo, kuma na dawo baki na ba takunkumi. Ni ne wannan kurar dajin da ta baro daji ba takunkumi, ta yi shela cewa ba ruwanta da mai gaskiya, ya walwala. Mara gaskiya kuma ko ma marasa gaskiya su yi ta kansu. Jiya Talata, jiya Litinin, da misalin ƙarfe 9 na dare, 8 na dare, sai 'yan sandan nan suka ce mani an ce ana son gani na a hedikwata. Na ce ba na zuwa. An ce beli za a baka, na ce ba na so, a bari in na je kotu a bani beli. To an da ya ce sallama ka za a yi kuma dole ka je hedikwata. Professor Kurfi, shugaban Network for Justice, ya zo wurina a lokacin nan 'yan sandan nan suna tare da ni. Shi ya ce mani, Alhaji Mahadi, ƙarshen tika-tika tik, mu je hedikwatan nan. Muka je hedikwata, shi ne farkon gani na da 'yan lema cikin kwana 11. Cikin kwana 11 nan, ni ina jin ba mai gata ina a wajen 'yan sanda. Saboda me? IPO 9 gare ni, ni kaɗai. Babban IPO ɗina IG na 'yan sanda, IGP. Shi ne ya ƙi gani na kuma shi ne babban IPO ɗina. Saboda duk wanda ya magana sai a ce IIG ne ya ce a tsare ni. Kowa aka yi magana sai ya ce wallahi ban iya sakin shi, IG ya ce a tsare shi. IPO ɗina na biyu ACP ‘yan lema, wanda shi ma sau ɗaya na gan shi. IPO na uku shi ne CSP Hamidu, wanda shi ne OC ɗin ACP ‘yan lema a hedikwata. Sannan IPO ɗina na huɗu shi ne CSP OC Command. IPO na biyar DSP Abigail. IPO na shida DSP Chinedu. IPO na bakwai ASP Alkasim. IPO na takwas ASP Masari. IPO na tara SP Usman. Kaji Mahadi mai gata. IPO 9. Wannan ya kamata a je littafin nan ake rubuta fitaccen abubuwa na duniya, Guinness Book of Records, a rubuta sunana wanda ya fi kowa yawan jami'an bincike a tarihin bincike a duniya. Muka je ofis ɗin 'yan lema, ya ce mani ana so a ba da ni beli ne. Na ce mashi ban da mai beli. Sai ce a'a, ai Professor Kurfi malamin shi ne a makaranta. Na ce mashi a'a, ban yadda Professor Kurfi ya yi beli na ba, saboda mutanen da ba su kai da matsayi ba daidai da ƙwarar zarra sun zo wajen hukumar 'yan sanda an ce ku tafi saboda matsayinku. Idan ba za a bani beli a matsayina na Mahadi ba, ba na son beli. Ta haka aka bani beli, na je na kwashe kayana na dawo.
Darasin da ke ciki shine lalle akwai babban aiki a Najeriya. Babban aiki na shine wannan gwamnatin mai ci, tarayya da jihohi, cewa ta yi ta zo ne ta tabbatar da 'yancin ɗan adam, ta tabbatar da an bi doka da oda wajen yi ma mutane hukunci da zargi. Amma sai aka farka an tsare ni kwana 11 bayan doka ta hana. An hana ni magani, an ci zarafina bayan doka ta haramta wannan. An hana mutane zuwa wurina, doka ta hana wurin nan. An yi mani fenti tun kafin a yi man shari'a, doka ta hana wannan. A ƙarƙashin gwamnati wata ce ta zo ne ta yaƙi da cin zarafin mutane. Wannan akwai babban alamar tambaya. Kila ba mu fahimta ba ne ba. Muna neman fassarar bambanci tsakanin cin zarafi da cin mutunci da kare mutunci da kare 'yancin ɗan adam. Akwai buƙata a mu bayani don mu fahimta, mu gane, mu shiga sahu, mu bi layi, mu miƙa wuya. In ba haka ba, akwai yaudara a cikin irin wannan kalaman. Na biyu shine kila tunanin da ake yi, irin wannan barazanar da firgicin da tada hankalin zai sanya Mahadi ya koma ya yi shiru, ya yi lamo, ya miƙa wuya. Duk mai irin wannan tunanin ya yi babban kuskure. Wallahi yanzu na fara. Wallahi ba zan fasa ba. Wallahi iya daga iya rai. Inda na sanya idanuwa biyu da fitilu guda biyu, yanzu ina roƙon alfarmar hasken farin wata da na rana. In samu cikakken haske, in gane kowa, in fahimci kowa. Duk wanda ya san yana cin amana a Katsina, ko ana haɗa baki da shi, ko yana ɗaukar matakan sata kuɗin talakawan Katsina, ko yana yaudarar su, ko yana masu sama da faɗi, ko yana tsoratar da su, in dai labari mai sahihanci a rubuce ya zo Mahadi, ba gudu ba ja da baya, za a ba da cikakken labari kowane ne a cikin wannan dambarwar, sai dai komi ta fanjama fanjam, komi zai tafi ya dawo. Kowane matakai za a ɗauka an daɗe ba a ɗauka ba. Shi yasa a cikin shiri na 103 zan ba ku labarin Mahadi da shugaban 'yan sandan Najeriya ta ƙasa. Kishi na 104 zan ba ku labarin wasu samari su 24, Kiristoci 17, Musulmi 7, wanda har yau ana nan tsare da su a inda aka tsare ni, amma bambanci su watan 6 kenan a rufe. Ba su taɓa ganin rana ba, ba a taɓa kai su kotu ba, ba wanda ya zo ya ce masu uffan. ‘Ya'yan talakawa ne warwas daga jihohin Borno da Kano da Katsina da Adamawa da Plateau. A cikin wannan shiri zan yi kira ga ƙungiyar Christian Association of Nigeria, CAN, da Jama'atul Nasril Islam, JNI, da MURIC, Muslim Rights Concern, da Bishop Conference, da Nigerian Bar Association, da National Human Rights Commission, da Legal Aid Council, da Police Service Commission, da Senate Committee on Police, da kuma House Committee on Police. Zan gaya musu cewa yaran nan sun taso wa mutuwa, suna fama da yunwa, kwalkwata gaba ɗaya da kuɗin cizo a jikinsu, riga ɗaya wando ɗaya ke jikinsu, ƙasa suke kwana a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. ‘Ya'yanmu ne, 'Yan uwanmu ne, 'yan uwan 'yan uwanmu ne, amma ga suna a ƙarƙashin wannan IGP Adamu. Ana riƙe da su, ana rufe da su a ƙarƙashin ƙasƙanci da wulaƙanci. Sannan a shiri na 104 zan ba ku labarin, a shiri na 104, a shiri na 105 zan ba ku yadda labarin yadda aka biya kamfanin Abdin kuɗi biliyan 28 da miliyan 555 da dubu 823 da naira 427 da kuma 30 a cikin kwana biyu a ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma ƙarƙashin ofis na Accountant General. Zan ba ku cikakkun takardu wanda suka fito daga ofis na Accountant General. Na ba ku samare ɗinsu da rana, bankin da kuɗi suka fita, bankin da kuɗi suka shiga, nawa ne suka shiga, yaya sunan kamfanin. Da fatan cewa in mun tsara sai mu tambaya mai girma gwamna a yi mana bayani wani aiki wannan kamfani ya a local government ka ba shi biliyan 17 da ɗoriya a rana ɗaya. Wani aiki ya ma jiha ka ba shi fiye da biliyan 10 a rana ɗaya. Sai mu nemi ansa daga hukumomin da suka dace su ba da ansa nan. Sannan ku kuma mutane ku ɗauki hannu, ku farka, ku faɗaka, ku ankara. Sannan lallai abu za mu ci gaba da yin tambaya. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, muna nan mujajira kai mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu dangantakar jihar Katsina da kamfanin giya na Nigerian Breweries, wanda ya sa kamfanin giyan nan ya shigar da kuɗi 16 ga watan 1 2019 fiye da biliyan 25 a cikin asusun ajiya na Sube. Sannan za mu ci gaba da kira cewa 'yan pension, no, 'yan gratuity da 'yan scholarship da wa'anda aka ƙi biyan kuɗin WAEC nasu da casuals da 'yan makarantar health technology na Kanke da Daura da 'yan kwangila da ba su da gata aka riƙe musu kuɗaɗe, suna nan dai suna jira suna Allah ya isa. An ƙwace masu haƙƙinsu, an danne masu haƙƙi, an sa sun yi shiru, an firgita su, saboda yanzu damina ce ta a kama, a ɗaure, a bige, a kai police station, kuma a kai kotu a ɗaure mutum ba tare da ba'asi ba. Za mu ci gaba da gaya muku cewa ana cuta, ana sama da faɗi a harkar kwangiloli a jihar Katsina. Kuma za mu ci gaba da gaya muku cewa manya-manyan jami'an gwamnati sun buɗe kamfanoni suna kwangila da su a ma'aikatunsu, da kuma sauran dukkan wasu dalilai da suka sanya talauci ya ma Katsina yawa, mutanen Katsina talauci ya addabe su, mutanen Katsina suka cikin hali na yunwa da talauci da firgici. Da fatan cewa idan zaɓe ya zo, kowa ya tabbata ya samu katin zaɓe. Duk wanda ka san ya sa ka ko ta sa ka cikin halin kunci da firgici da damuwa tashin hankali, ka yi amfani da katin zaɓe ka kore ta, ka kore shi har abada, don kowa ya samu sauƙi da sa'ida. A fitowa ta 106 za mu ba ku cikakken labarai game da kuɗaɗen scholarship da aka ce an biya a Jordan, an biya a Sudan. Mun samo takardu masu sahihanci daga makarantun nan. Za a gane bambancin ƙarya da gaskiya.
Da fatan Allah ya ba mu aron lokaci, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya sanya mu gama lafiya. Allah ya sa mu ga alheri, mu samu alheri, mu tabbata akan alheri. Kuma Allah ya tsere mana imaninmu da mutuncinmu, kuma Allah ya kare mu daga azzaluman shugabanni. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai